إن الحمد لله شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 28, yau 15 ga watan Jumadal Akhira, Jumadal Thaniya, wata na shida, bacin shekara ta 46 bayan 401 a shekarar addinin Musulunci. Yau 16 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2024. Wancan sati mun ɗauki hadisi mai lamba 36, hadisin Abi Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake magana akan sun zauna a majalisi na Jabir bin Abdullahi al-Ansari al-Khazraji al-Madani. Tare da shi akwai mutane, sai suka tambaye shi game da yadda ake wankan janaba ko wanka wanda ya shafi alaƙa da janaba. Sai yake cewa yakfika sa, yakfika sa, wato sa'i guda ya ishe ka. Kuma sa'i shine kamar mudunabi guda huɗu, kamar za ka iya cewa lita 4 zuwa 5 kenan. Sai wani mutum ya ce, shine Alhassan ibn Muhammad ibn Hanafiya, sai ke cewa ma yakfini, sa'i guda ɗaya ba zai ishe shi ya yi wanka ba. A wata rawa sai ke cewa yana da gashi da yawa. To sai wannan sahabi ya bashi amsa, yake cewa kana yakfi man huwa Aufa minka sha'ran ko aufaru minka sha'ran wa khairan minka. Cewa sa'i guda yana isar wanda ya fika yawan gashi kuma fika alkhairi, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka ƙara shi wannan ruwaya, Jabir bin Abdullahi tare da shi akwai mayafi guda ɗaya, sai ya tashi ya musulmanci da tufafi guda ɗaya a cikinsa. A wata ruwaya ta Imam Muslim, sallam ya kasance ya furugu alma ala ra'si thalathan, yana zuba ruwa a kansa sau uku sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin makaranta wancan sati, aka yi bayani game da takhrijinsa da kuma tarjama ga wayanda suka rawaito wannan hadisi. Abi Ja'far As-Sadiq shine Muhammad Al-Baqir dan Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn, shine jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana na Fatima, dan Sayyidina Ali. Sannan muka ɗauki bayani a taƙaice game da ma yustafadu min al-hadith, abin da za a iya istinbadi daga cikin wannan hadisi. To mun ɗauki na ɗaya, mun ɗauki na biyu, mun ɗauki na uku, yau za mu tashi a na huɗu insha Allah. To cin abin da muka ɗauka shine yadda magabata na ƙwarai suke ƙoƙari wajen bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin duk rayuwarsu, har ɗahara ma, har tsarki, suna ƙoƙari su kwaikwayo yadda ma'aiki sallam yake yi. Sannan abu na biyu, sa'i guda ya ishe ka yi wanka, wankan janaba, tunda ba wankan kwalliya ba ne, ba sabulu za ka shafa ba, kuma ba su zo kake buƙata ba, kuma ba dirza za ka dinga yi ba har sai ka tabbatar jikinka ya fita daga datti. Kai wanka za ka yi, wanda za mu yi magana akan yadda ake so a yi wankan. Abu na uku, cewa mustahabi ne mutum ya mutaba'a, ya dinga bibiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan ayyukansa, sawa'un wajibai ne ko ba wajibai ba ne. Asali Allah zai tambaye mu akan abin da yake wajibi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle kyakkyawan koyi gare ku ya kasance ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To abin da suke wajibai, lalle mutum ya koyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da suke mubahi ne, ba dole ba, to a nan mutum ba sai ya kwaikwaye shi ba. To amma abin da yake na ibada ne, wanda kai ba za ka ƙirƙiro taka ibada ba sai ta ma'aikin sallam, to al'aula, abin da ya fi dacewa, ka ɗauki koyarwa da ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To abu na huɗu shine wanda za mu fara a kansa a yau. A wannan hadisi akwai dhammu lil israf, wato an aibanta almubazzaranci da israfi, shine mutum ya dinga ɓanna, musamman ɓanna da ruwa. To da hadisi yana magana akan wanka, to sawa'un Ruwa ne ko ba ruwa ba, ba ki mutum ya dinga israfi. Kamar yadda za ka ga mutane suna ɗinka kaya, sai ɗinka wando lokacin da ake tazarce ɗin nan. Yanzu talauci yana su tazarce, sai dai ta dawo. Sai ga rigar tana jan ƙasa, wandon na jan ƙasa. Sai ga mutum yadi 4 zai ishe shi, sai ya sa yadi 6 a jikinsa. Hannun rigar tun daga nan har ya zo hannun, sai ga hannun mutum ya makale a ciki, ya ɓuya. Falan falan yana yawo a ciki. Da mutumin in siriri ne sai ya zama kamar tsinke. To idan ƙato ne shine za ta ɗan yi masa ɗan kumari kumari, ɗan ga daraja kaɗan. To lallai mutum kada ya israfi. Haka har abinci, abincin mutum ɗaya zai ishi biyu, abincin biyu zai ishi uku, abincin uku zai ishi huɗu. Bai kamata ba ne kaɗai na ci abincin mutane 10. Wanda ce a fadlullahi yuti man yasha, na falala Allah ce, Allah ke ba wanda ya ga dama. Allah baka arziki ka ce da zaka iya. Kowa da irin cikinsa. Ba ta da za a yi ka ɗauki akushi guda 10, sai dai in kayi wa kanka training. Akwai wanda suke irin wannan, ka ga ana gasar cin abinci, waye zai ci abinci a cikin minti 15 a kusan ya cinye gaba ɗaya. Wanda ya cinye ya riga gama a bashi kyauta, ana irin wannan. To don mutum bai kansa training ba, ba zai saba ba. Kama a baka malmalar tuwo guda uku, tuwon dawa, a ce ka tashi da shi. Idan mutumin da bai saba ba ya ɗaura guda ukun nan, sai an ɗaga shi, ya ƙara nauyi a jikinsa, ba zai iya tashi ba. To babu kyau israfi, shine ɓanna da abin da Allah ya baka, amma tufafi, amma dukiya, musamman ruwa da muke magana a kansa wajen wanka. Wannan ya haɗa ɓanna har da sabulu. Sai ka ga mutum in sabulinsa ne sai ya kai masa wata ɗaya, wata biyu. Amma idan ya je gidan jama'a ya samu sabulu ya dinga sabawa, ya dinga sabawa, sai ya fita fes, da ke sabulun ba nasa ba ne. Haka in ya samu sabulun wankin wani ko omo zai wanki, ya dinga sabawa, sai ya ƙara masa da omonsa da ke ba nasa ba ne. To babu kyau mutum ya israfi, mutum ya almubazzaranci, ya ɓanna da dukiyar wani, da dukiyarsa ma bai halatta ba. Abu na biyar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaqtasilu bis-sa wa qad yazidu fi ba'd al-ahyan. Sallam ya kasance yana wanka, wankan janaba ko wankan juma'a ko makamancin wannan wanka wanda ke ba wanka ne na kwalliya ba, na ibada ne, wankan ibada da sa'i, shine kamar lita 4 zuwa 5, ko ya ɗan ƙara da kaɗan, ko kuma ya kasance 4.5 ko 5 ɗin, kamar da zuwa a cikin hadisin Nana Aisha wanda Imam Muslim ya rawaito, cewa ta kasance tana wanka ta da sallam a cikin ƙwarya guda ɗaya. Kaga ƙwarya guda ɗaya ya fi lita 5, tunda su biya ce wanka. Har ta ce ka ban min ragowar, shi ma ce ki ban min ragowar. To a nan ba mu san adadin lita nawa ba ne na ruwan, amma shi in zai wanka sa'i guda yana isa sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, al-israfu haram mutlaqan. Banna da duk wani abu haramun. Ba za ka ce makaruhi ba ne, a haramun. Saboda duk abin da kai ɓannarsa wani yana buƙatarsa. To wanda ne magana akan yadi, za ka sa yadi 4 ya ishe ka ko yadi 3, to ka sa yadi 6 a jikinka, ka ɗauki biyun ka ba wani. Kaga in ka bashi ya sa ya ji daɗi ya maka addu'a, insha Allah Allah zai karɓa. Ya sa tufafin nan ya bautawa Allah da shi, kada da ka musu. Haka cin abinci, sai ka ga wani agogonsa sun kai 20, agogo kawai, waya hannu 5. To ran da aka bugo masa a duk guda 5 ɗin ya zai? Waya 5 kai kaɗai? Yana da iPad, yana da iPhone kala kala sun ishe shi. Kaga wannan israfi ne. Lambar waya layi huɗu biyar kai kaɗai sun ma yawa. Layi biyu uku ya isa, uku ma ya yi yawa. Ɗaya ma ta ishe ka, sai a ta bugo maka lamba ɗaya ta ishe ka. To yi wannan ba kyau israfi. Wani takalmansa bai san adadinsu ba, wani 'yan cikinsa kayan ciki bai san adadinsu ba, wani in ya sa sau ɗaya baya sake sawa. Wannan israfi ne. Ba kyau almubazzaranci, wala tubazzir tabzira. Duk mai yin almubazzaranci dan uwan shaidan ne. Shi ko shaidan, wa kana shaytanu rabbihi kafuran. Shaidan ya kafirce ubangijinsa saboda baya bin doka, baya bin oda, baya jin magana. Abu na bakwai, az-ziyaratu al-yasiratu al-muhtamala fi qadr al-ma'i al-musta'mal ma'fuwan anha. Babu laifi idan mutum ya dan ƙara ruwa, wato yasiran, ƙara ruwa kaɗan Wanda ba laifi, kamar mutum zai iya alwala da sa'i ɗaya da lita 4, sai ƙara lita 1 ta zama lita 5, bai laifi ba. Za ka iya alwala, za ka iya wanka da lita 6, sai ƙara lita 1, ba kai laifi ba. To abin da yake ɗan kaɗan ne, ma'afuwan ahu, an masa afuwa insha Allah. Allah ka yafe mana. Fa'ida ta takwas, ash-shar'u la ya'ti illa bil khair. Shari'ar musulunci ba ta zuwa sai da alkhairi. Duk abin ta zo da shi alkhairi ne wa ɗan adam musulmi, har ma wanda yake ba musulmin ba. Akwai lokaci da za ka ga ana sallah ta zo ko za a yi biki, sai ka ga manyan mutane ne sun yi sun ce za su yi anko, duk an sai kayayyakin anko a gurare. Anko baya cikin musulunci. Za ka ga ma wani idan bai ankon ba, ita amaryar ta dinga gaba da ita kenan. Baki mun anko ba, anko na biki ba, wato ya adawa, ina adawa a ciki? In ma baki da kuɗi, in ma kina ganin ba addini ba ne. To an ɗauki abin da ke ba addini a mai da shi addini. A sallam yake cewa alƙiyam ba tashi ba sai an manta da sunna, sai bid'a ta yi yawa, an mai da bid'a ita ce sunna, sunna kuma ta zama bid'a ba a yi. To wannan musiba ce da ɓanna. Yanzu in ka ga yadda ake kashe kuɗi a aure, sai ka ce mutanen garin nan duk kuɗaɗe ne, duk kuɗi gare su. Sai ka ce duk kuɗi gare su. Sai ka rasa da ɓoyewa suke yi, ba sa ci, a ina kuɗin yake, a ina suka samu. Ba ci aka yi kada a baje koli a biki ba, a kashe kuɗi ta halal, amma banda israfi. Saboda kowace kwandala ɗaya ka samu, Allah zai tambaye ka ya ka samu. Kowace kwandala ka kashe, sai ta tambaye ka ya ka kashe, me yasa ka kashe. Ba adalci ba ne na hayi gurin fati miliyan 3, miliyan 5, a kirawo mai rawa a baje masa miliyoyi, a kawo abinci a yi ɓannan miliyoyi. Sannan inda zan zauna maƙwabtana ba su da komai, ba sa kunna wuta sai su wani ya daɗe bai ga jan miya ba, wani rigarsa ta kyakkece sai dai ya ɗinke da zare da allura. To wannan ka ce akwai yan'uwantaka, ƙasa ta haɗa mu, akwai addinin Allah, akwai musulunci. To haka ƙarya muke, sai dai mu haɗu a masallaci ran juma'a, mu haɗu a salloli salatul khamsi, abin liman a yi sallah a fita. Shi yasa za ka ga ba a cika son karatu ba. Duk wanda za ga zo masallaci an ce zo na a karatu ya fita, to ba ya son jin gaskiya ne. Wanda ya san kullum cikin bata yake, cikin ɓanna, za a faɗi abin da yake yi kuma baya so a faɗa a gabansa. Yasa Allah ya ba mu doka, lalle kana so ka amfana, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Lalle kai gargaɗi, gargaɗi na amfana mu'min. Shi kuma mu'min da yake baya so a amfane shi, to tabbas zai faɗa hanyar shaɗan ce, zai faɗa hanyar bata, zai faɗa cikin halaka. Allah ya mana afuwa. Saboda haka lallai shari'a ba ta zuwa da kuma sai alkhairi, kuma ba wani alkhairi sai abin da ma'aikin sallam ya nuna mana. A sallam duk wani alkhairi zai amfana al'umma ya nuna mana. Haka duk wani sharri da zai cuce mu, a sallam ya nuna mana dan mu kauce masa. Ba abin da za a nuna mana, tura ba su kawo mana komai ba, ba wani sabo da za mu gani na ci gaba wani sallam bai zo mana da shi ba. Abu na tara, alma'u amruhu khatir. Lallai al'amarin ruwa matsala ce babba mai girma ƙwarai da gaske. Musulunci ya ba da kulawa ta musamman game da ma ruwa. Za ga malaman fiqihu in suka yi magana akan a kitabar tahara sai su ce babul miyah, babin da yake magana akan ruwa, ruwan tsarki da ruwan kari da ruwan wanka na janaba da makamantansu, da ruwan da yake akwai tsarki a cikinsa da wanda baya da tsarki, wanne ne za ka yi alwala da shi, wanne ne za ka sha. Duk malamai sun yi bayani saboda muhimmancin sa. To saboda muhimmancin ruwa za ga wasu abubuwa an rataya, kai rayuwar kanta an rataye ta game da ruwa. Rayuwar in babu ruwa babu ita. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Daga ruwan nan kuma ya samu rayuwarsa. Za ka ga idan aka yi wata 6 babu ruwan sama, ga sanyi ga ɗari, sannan ruwa ya fara zuwa, sai ga gari ya yi daɗi, tsuntsaye suna kuka, tsirrai sun fito, su sauraye sun dawo, abubuwa da yawa kala kala. Albarka ta zo da alkhairi. Shi ma ɗan adam da zai awa 12 bai sha ruwa ba, na gan shi a fitati a gigice, idan sa ya ƙya, Wanda bai sha ruwa ba. Wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk mutum ya ji jiki a bashi ruwa, ka kware a baka ruwa, zai suma a bashi ruwa. Ashe ruwa abu ne mai daraja, ruwa abu ne mai daraja. Abu na 10, dirasatun tadullu ala nudubil ma. An yi bincike an gane ruwa yana karewa, ruwan duniya yana karewa. Da nan da nan daga an haƙa rijiya kafa biyar shida sai a tadda ruwa. Yanzu ko sai a haƙa ba shida 20 ba a samu ruwa. Kuma ka bata shekara 2 ka gani, 2 ko 3 suka ta kafe. Musamman bala'in da ya zo mana na masu bohol, kana haƙa rijiya ka kafa uku sai wani alhaji zo gina tankame mai gida kusa da kai ya bohol sai ya zuke maka rijiyar ka. Shikenan. Da ana samun ruwan gwamnati araha, gidajen nan Nasarawa duk ruwan gwamnati. Aka zo aka yawa wani shekara 40 duk ruwa ne da. Amma tun da aka zo aka daina kulawa da ruwan nan shikenan, ruwa ya wahala. Akwai wata unguwa a cikin birni sunanta asibitin yara. Duk wanda ya san wannan unguwar shekara 30 40 a da kafin nan, in dai ka biyo ta asibitin yara ka gangaro za ka shiga wato filin mabusa, duk ruwa za ka dangare a jikin bango, danshin ruwa. Saboda akwai wata rijiya sunanta Mai Burgami. Mai Burgamin nan an ce tana da ido, ruwa mai albarka. Har mai Ruwan Bagaja ya yi tatsuniya a cikinta. Wanda ya karanta littafin Ruwan Bagaja ya sani. Shine lokacin da ya tafi bai dawo ba, ta nan ya dawo, aka sa guga aka jawo shi. Shi ne ke ba da labarin wannan ruwan rijiyar Mai Burgami ya haɗu da tekun Maliya. To ala kulli hal mai kisa mu mun ga ruwan. In ka ji ta Mandawari ka biyo layin ka zo asibitin ya zaga akwai danshin ruwa a wajen. Amma wallahi shekara wajen 7 8 ruwan ya kafe, babu ruwa. Rijiyoyi kaɗan ne a cikin birnin nan masu ruwa, ballantana ku bayan gari. To shi yasa yanzu za ka ga Saudiya ma ta yi wani tsari, ta gane a ƙasarta ƙarƙashin ƙasa cikin Sahara akwai wani ruwa, wato almiyahul jawfiya, ruwan da ke ƙarƙashin ƙasa mai nisa mai yawa. An ce babu ƙasar da take da ruwa a ƙarƙashin ƙasa irin Saudiya a yanzu. Saboda da inda take duk inda Sahara yake a yanzu da ruwa ne. To ruwan ya kafe, Allah ɗauke kayansa. To suna aiki za su zuƙo ruwan ƙarƙashin ƙasa su dinga ba wa kansu ruwa, saboda babu ruwa, ruwa zai kare. Sallam ya ba mu labari alƙiyama ba tashi ba sai an rasa ruwa. A shekara 3 za a rasa ruwa. Shekara ta farko Allah ya umarci sama ta riƙe kashi 1 cikin 3 na ruwan sama. Idan ana ba mu ruwa gida uku, sai a ba mu ruwa gida biyu. Ƙasa kuma umarce ta arzikinta da tsirrai da suke fitowa ta riƙe kashi 1 cikin 3. Shekara ta biyu umarci sama ita ma ta riƙe kashinta na biyu, ƙasa ma ta riƙe na biyu. Shekara ta uku duk su riƙe, babu ruwan sama, babu tsirrai, dabbobi su mutu, mutane su halaka, a dinga faɗa akan ruwa. Daga an ga ruwa ya zama gwal, ya fi gwal, ya fi naira, ya fi dala, ya fi komai, sai a kashe mutum akan ruwa. Za ga masu irin discovery ɗin nan, masu bincike akan abubuwa da yan fim ɗin America suna fim irinsa lokacin da za a duniya babu ruwa kwata-kwata, ya za a rayu? Ya za a rayu? Yanzu wannan national grid nan da yake mutuwan nan, duk ran da aka ce injin wutar Nijeriya ya mutu, rasa ruwa ake a garin su, kuma sai da ruwan su ƙara. To me za ka ce in wuta ta daina aiki? Da ba a samu wutar Kainji ba, ruwan Kainji ba, sai da aka samu mai wuta. Ruwan Kainji ya ba da wuta, wuta ta amfani da ruwa. To ran da aka ce babu, shikenan. Na rijiya kuma masu bohol sun zuke mana, kaga sai rikici. Allah kiyaye. Abu na 11, al-iqtisadu fi kulli shay'in amrun daruri. Tattali a komai abu ne mai muhimmanci. Tattali ba wai rowa ba ce, tattali ne. Kana da abubuwa biyar, fito da ɗaya, fito da ɗaya. Amma kai ne kullum sai ka sa hula daban, sai ta yi macin da rigarka, kullum sai ka fito da waya daban. Wani na ɗaya yana kallon ka, shi baya da ɗaya. Idan ɓarawon waya ne, to kaga ka haɗu da mugu kenan. Wa ya jawo? Kai ne. Hikima ce ta rayuwa.
Akwai abin da baka ba, kar ka bayyana shi. Kar ka bayyana dukiyarka gabaki ɗaya, kar ka bayyana talaucinka gabaki ɗaya. Wai yau ne talaka ne sai ka sa riga ta almajirai ka fito gari? A'a. Kaga cin mutunci kuwa. Kuma kana da kaya ka sa riga mai tsada irin wacce ake buga mata abin nan da hular nan, ya sunanta, mai ya kwano ko mai irin hular nan da ake mata sati a sa mata abubuwan. Kada ka yi wannan. Kada ka gina hamshakin gida wanda talaka zai haka zai ciji yatsa saboda baƙin ciki. Ko da ma a ce shi ya samu. Kada ka yi irin wannan. Kada ka sa mota talaka ce Allah ya isa, su sun zo rakiya duniya. Saboda bari, kada ka yi wannan. Sai ka sa wani ya bar musulunci, sai ka sa wani ya kafarta. Ba kowa ke da imani ba. Ko da a hakikanin gaskiya Allah ya baka arziki jarabawa ce, Allah ya bashi talauci jarabawa ce. Wanda Allah ya bashi arziki ba dan Allah ba san sa ba ne, wanda Allah ba ya talauci ba dan Allah ba ya san sa ba ne. Gwaji ne da jarabawa. Abu na 12, alma'u mal. Ruwa dukiya ce, arziki ne. Wealth, in kana da ruwa kana da arziki. Duk ran da aka ce babu ruwa a unguwarku hankalinka ya tashi. Musamman wasu masayi na zamani, irin masayin nan banɗaki na zamani, in babu ruwa bai shigo ba. Amma wanda za a haƙa rami ka dinga zindamawa kana sakawa da ruwa ko ba ruwa za ka shiga ka fito. Amma wanda yake na zamani ne za ka tsuguna ko na kujerar nan wajen ba zai tashi hankali ke. To babu ruwa a gari, in ku da ruwa za ka ga kai wanka, ka wanke tufafi, ka yi ɗauraya, ka yi wanke-wanke, ka yi abubuwa, ka sha, ka bayar. Wani ma har fulawa suke sawa ya bar ruwa a ciki. Wani ya wanke mota, sai ku ya wanke motarsa. Allah ga misali. Haka arziki ne Allah ya baka, Allah ya bayar. Wallahi tallahi idan mutum bai kula da ruwa ba sai a zo lokacin da babu shi gaba ki ɗaya, babu shi gaba ki ɗaya, ko ana faɗa a kansa. Wannan su fihi shuraka aw wannan su shuraka fi mutane kuma Allah ya haɗa su su yi amfani da ruwan nan tsakaninsu. Wala yajuzu li ahadin an yata'adda ala ghairihi min ajli al-ma. Bai kamata wani ya ta'addi ba, ya zalunci, ya hana wani ruwa. Kai ka baba kere da ruwan nan, kai kaɗai zaka samu, mutanen unguwa kada su samu. Shi yasa idan mai adalci ne, ni ne sabo na zo unguwa ku zan gina gida, na gina gida, ko borehole yake, to kamata ya kan ne ta borehole ɗin na haka na bincika na ji taku zurfin nawa ta yi. Adalci kenan. Sai a ce min ta yi ai kafa kaza, sai ne nima kafa daidai irin taku. To duk lokacin da na luluka ƙasa zuƙe muku zai. To sai ga mutum bai damu ba ya yawan. To lallai mutum ya kula cewa ruwa ba a faɗa a kansa, kuma bai halatta a yi rawarsa ba. Abu na 12, annabi sallam daidanuhu an yatawadda bil muddi wa yaghtasil bis sa. Sallam ya kasance ko da yaushe in zai alwala da mudun nabi yake alwala. Me mudun nabi? Shine mutum ya amfani da hannunsa guda biyu, ka cika, ka zuba ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine mudun nabi. To nan mudun nabi kamar kofi, irin kofin nan da ake na mai shayi, ka san akwai mai shayi nan da yake sa bombita da madara da biredi da kwai, wannan ɗan katon kofin na haka ya ishe ka alwala. Duk wanda ke wannan kofin bai ishe shi alwala ba, yana israfi, yana ɓanna da ruwa, yana albazaranci. Sannan ko yana sallama idan ya zo wanka sai amfani da sa'i, shi da kamar rabin bokiti, lita 4 zuwa 5. Fa'ida ta 14, almuddu ma yamla'u kaffai rajul almutawassit almu'tadil. Mudu shine abin da zai cika hannun mutum tsaka-tsaki, ba mutum mai manya in yatsu ba. Ka san wani hannunsa sai ga ɗan yatsan ya kai nan, irin yan basketball ɗin nan, ga tsawo ga dogon yatsu. Shi dan gajeren in mika hannunsa hannun bai je ba, shi dogo yana taɓa sai ya taɓa ballin basketball. To tsaka-tsaki guda huɗu shine mudu. Fa'ida ta 15, al-insanu ma'murun bit tawassut fi jami'i umuri. Lallai dan adam an umarce shi ya dinga abu tsaka-tsaki, ya dinga tsaka-tsaki. Kazalika ja'alnakum ummatan wasata.
Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Wa tawassut, tsakatsaki. Ko me za ka yi, kai tsakatsaki. Shine misalin da na bayar. Kana da kuɗin cin abinci mai tsadar gaske, to ci na tsakiya. Kana da kuɗin sa tufafi mai tsadar gaske, sa na tsakiya. Kana da kuɗin sayan waya mai tsadar gaske irin miliyan 4, miliyan 5 ɗin nan, sai ta 500,000. Ba wanda zai hana ka shiga masallaci. Kar ku bace shiga masallaci saboda mai ai wayarsa ta 500 ce, bai sai ta miliyan 5 ba. Ba wanda zai ga maka. Ba wanda zai ce kai ba ɗan garin ba ne saboda baka sai wayar 500 ba saboda kana kuɗin ta. To lallai mutum ya tsaka tsaki a cikin abubuwa daidai ne. In kana da kuɗi kana so ka yi ƙiba, kar ka yi ƙiba da yawa, yi tsaka tsaki. Haka in talauci ya addabe ka, za ka yi rama, kar ka rame gaba ki ɗaya. Yi ƙoƙari ka ɗan saisaita jikinka, a rarraba, a rufa, saboda wani yana nan ya sa maka idanu, so yake ga ƙashi ya fito maka da irin ƙashin nan na kumatu. Ya yi dariya, Allah kiyaye. Sannan ana buƙatar mutum ya yi amfani da attawassut, tsaka-tsaki akan abubuwa gabaki ɗaya. Duk da cewa wajen alwala an ba da umarni mutum ya yi isbag alwudu. Me isbag alwudu? Cika alwala. Me cika alwala? Shine ka dinga ƙwarbiyar wanke hannu sau nawa? Sau uku. Kurkura baki sau uku, shaƙawa sau uku, wanke fuska sau uku, wanke hannu na dama sau uku. Kayi ƙwar uku, kayi daidai. Idan kai ƙwar ɗaya kayi, in kai ƙwar biyu kayi, don kai uku ka cika. Sannan in kai ƙoƙari, musamman yanzu da akwai sanyi, ba kowa ke da basilin a gidansa, ba kowa ke da man shafa ba. In kai alwala ta ɗaya, ta biyu, ka wanke jikinka, jikinka ya fururu. To lalle in ka zo yin alwala ana buƙatar addalku wal fawru, ka cuccuɗa sosai ya shiga, maganin lamba. To wannan umarnin na shari'a, ka cuccuɗa ka tabbatar babu lamba, shi ma duk da kar kai israfi, kar kai ɓannan ruwa. Kada mutum ya ce tun da lokacin sanyi yayi, shi su da bokiti za su yi alwala. Mutum ya wuce, ya ƙetare inda aka sanya masa. Abu na 16, bayanu ma kana alaihi salaful umma min al-ihtijaji bi af'ali sallam wal inqiyadi ila zalik. Wannan hadisi ya nuna mana yadda magabata na ƙwarai suke ƙoƙarin kafa hujja da aikin ma'aiki sallam, sannan suke karkatuwa zuwa ga kwaikwayonsa da jin maganarsa. Wannan shine abin da ake so. Riwayar Muslim, sallam ya kasance yafrugu ala ra'sihi thalatha marrat. Sallam ya kasance yana watsa ruwa a kansa sau uku. Sau ne aka gaya mana dan mu kwaikwaye shi sallallahu alaihi wasallam. Don ka zo watsa ruwan nan wajen wankan al'ada ko wankan haila ko wankan juma'a, alga misali, ko wanka wanda yake na janaba, mutum ya ɗebi ruwan ya kwara kansa, ya yi sunna, ya yi sunna. Idan kuma ya ɗebi ruwan a hannunsa ya sa a ciki ya cuccusa, ya yi. Amma magabata na ƙwarai suna ƙoƙari su bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na 17, jawazin radd bi unf ala man yumari bi ghairi ilm. Ya halatta ka ba da amsa mai zafi, mai tsanani ga wanda yake jayayya ba shi da hujja. Mutumin da zai zo ya ɓata tsarin addini, ya shashantar da addini, ya mai da addini abin wasa, ya tambaya ta izgilanci a cikin jama'a dan ya sa wanda ba su gane masa ɗauki musulunci ma ba wani abu ne, ai alwalan ma ka ji wankan janaba suke, to wani wanka, wanka ba sabulu. To irin wannan malami ko wanda ya san addini ya ba shi amsa mai zafi wanda ba zai sake marmarin irin wannan tambayar ba a cikin jama'a. Abu na 18, aljawabu ala qadri su'al. Yadda mutum ya maka tambaya, ba shi amsa daidai gwargwado. Wannan Hassan ibn Muhammad ibn Hanafiya yake shi ai shaƙi da bai ishe shi yanka ba. Jabir bin Abdullah ya ba shi amsa, ya ce ai yana isan wanda ya fi ka yawan gashi. In kana ji da gashi, Abdullah ya fi ka yawan gashi kuma ya fi ka alkhairi. Ya za a gaya maka annabi yana wanka da sa'i guda ɗaya, sai ka ce kai ba zai ishe ka ba? Waye kai? Wane ne kai? To mutum yadda ya tambaya a bashi amsa irin. In ya ta wawanci a masa bulala, ba bulala gaske wani ke nufi da amsa da magana. Akwai magana da ake bulala, kar ka ki dan jama'a.
Abu na 19, at-tanattu haram, shine al-mubalagha. At-tanattu, wato mutum ya wuce gona da iri wajen abubuwa, haramun. Duk abu an sa masa limit, iyakacinsa, kar ka ƙetare. Ko da za ga yan adaidaita sahu suna yi da yan babura, gashi an sa layi, kar ka tsallake wajen danja, sai kawai su wuce wajen. An tsaye da su ga danja ja, tsayawa ne, su fur su a rubuta kawai. Wannan babu kyau, babu kyau. To mutum ya kauce wa irin wannan abubuwa. Fa'ida ta 20, Imamu Ahmad ya rawaito da Ibn Majah da isnadi wanda ke akwai lin a cikinsa, hadisin Amr bin As, cewa Annabi sallam ya taho sai tar da Sa'ad bin Abi Waqqas yana alwala. Annabi sallam ce, "Hadha fihi sirf," ya ce wannan alwalar akwai israfi a cikinta, akwai banna da ruwa. Sa'ad bin Waqqas ya ce ma ya Rasulullah, ya ce har alwala ma akwai israfi a ciki, akwai banna a ciki, akwai almubazzaranci. Annabi ce, "Wa in kunta ala nahrin jarin," ko da ka zo yin alwala a bisa korama mai gudana, kar ka yi banna da ruwa shi. Ya halatta mutum ya shiga cikin kududdufi ya wanka, ya halatta mutum ya shiga cikin kududdufi ya alwala. To ko kana cikin kududdufin ne za ka yi alwala tsindim a ciki, kar ka yi ɓanna a ciki, ka yi ta sisi sisi yadda yake ya dace. Wannan hadisi a cikin isnadin sa akwai Ibn Lahi'a, wanda an san hukuncinsa wajen malaman hadisi matruku ne. Ya rawaito daga Hayy ibn Abdullah al-Ma'afiri, daga Abi Abdurrahman al-Hubuli, shi kuma daga Abdullah bin Amr bin As. Fa'ida ta 21, istihbabu tathlith fil ghusl. Mustahabi ne mutum in zai wankan al'ada, wankan janaba, wankan juma'a, yayi sau uku. In yayi sau ɗaya yayi, amma mustahabi dan kuma ya shiga daidai kai sau uku. Shine mutum ya wanke hannunsa sau uku, ya wanke private part ɗinsa, gabansa sau uku, sannan ya kurkura baki sau uku, ya shaƙa ruwa sau uku, ya wanke fuska sau uku, ya wanke hannunsa zuwa nan sau uku, nan ma zuwa uku, sannan ya shafa kai da kunne. Ya yi alwala, me ya rage? Wanke kafa. In ban ɗakin mai kyau ne sai wanke kafarsa, amma idan ban ɗakin akwai ƙasa, akwai caɓi, to kada wanke kafarsa, sanya ta da ƙarshe, sai sanya hannunsa a cikin ruwan. Hadisin nan Aisha, sai ya sa a cikin gashinsa, ya jijjiga gashin, sai ya ɗebo kuma sau uku, sai ya kwara ɗaya, biyu, uku. Sannan sai sake ɗebowa ɓangaren dama tun daga sama har ƙasa, ya wanke sau uku, shi ma ɓangare na hagu sau uku. Me ya rage? Saura ƙafa, sai ya wanke ƙafarsa dama da hagu. Idan mutum ya daidai, shi ma ya yi, babu laifi insha Allah. Fa'ida ta 22, la yajibu dalku inda al-ghusl Allah raji. Sabanin malamai, shin in ka zo wankan janaba dole sai ka ci cuɗa? Ka san wani ya ɗauka janaba tana fitowa, suka kafa hujja da hadisin cewa idan mutum ya janaba, janaba tana fitowa a cikin kowane sinin gashi. Amma hadisin bai inganta ba, hadisi ne mai rauni akan cewa janaba tana fitowa a cikin kowace kafa ta gashi. To dan Allah, ya za ka iya wanke janaba a cikin kowace kafa ta gashi? Kana buƙatar ka samu ƙaton soso kenan, irin soson nan mai ƙarfi, ka dirza har sai janaba ta fita. Yasa wani ma aka za a gaisa da shi, "Salamu alaikum," sai haka, ya wani haka ce janaba gare shi. To janaba a hannu take? Ba a hannu take ba. Saboda haka hadisin bai inganta ba, kada mutum ya fada ciki ya ɗauka cewa haka ne. Me ake so mutum ya yi shine isalul ma, ruwa ya je ko ina, ka tabbatar ruwa ya je ya taɓa wajen. Saboda mutum ba abin hangen nesa gare shi zai hango ga janaba na wanke nan ba wanke ta ba, ba ka taɓa gane. To saboda sauƙin addinin musulunci ba a ba mu umarnin mai haka ba, sai kasance kauli mafi inganci kawai ka shigar da ruwa gurare ila sa'irar jasadi, ya zama kafiyar, ruwa ya isa. Fa'ida ta 23, Imam al-Bukhari ya yi nuni a cikin farkon littafi da yake magana akan alwala, bi qaulihi, inda yake cewa wa kariha ahlul ilm al-israf. Malaman ilimi sun ki ko suna ganin cewa bai kamata a dinga banna ba wajen wanka ko wajen alwala. Wa an yujawizu fi nabi sallam, kuma bai halatta mutum ya ƙetare aikin annabi ba wajen ibada. A sallam ga yadda yi, to kada ka ƙetare. Bi ma'ana annabi sallam An ce yana alwala, yana wankan janaba da mai sa'i, rabin bokiti. Idan ya haɗu kuma da matarsa za su yi wanka, ruwan yana ƙaruwa, kaga ta yi bokiti guda kenan. To shikenan, sai ka tsaya haka, sai ka tsaya haka. Za mu zo mu magana akan in aka samu buƙatar ƙari. Fa'ida ta 24: kasratu sha'r fi ra'si tahtaju ila shay'in min ziyadatil ma. Shine magana. Mutum na da yawan gashi, gashinsa haka yayi afro afro gaye da ya dake tara gashin na mutum, wani gashinsa kaman aya baya girma, sai ji a masa shampo sai gashin ya haka, kamar yadda ga masu gemun ɗan akuyar nan yanzu. Shi gemunsa sai ga gemunsa ya yi haka, ya fi na babansa. Ya za a gemun ka fi na babanka? Gemun ya sirrince siriri, baya karkaɗewa, ba irin lankwashe wannan. Ka san wani abu aka shafa masa, sannan ya baƙi kirin, ya yi baƙi wuluk. Ka san 'yan salon ne kawai suke baba da 'yan salon. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma idan mutum na da gashi ya zo wanka, tabbas yana buƙatar ƙarin me ruwa, yana buƙatar ƙarin ruwa. To wannan babu laifi, babu laifi. Kana da gashi da yawa, ka ɗan ƙara ruwa a kai. Fa'ida ta 25: jawazu salati fi thawbin wahid idza kana satir al-awra. Ya halatta mutum ya sallah da tufafi ɗaya. Me tufafi ɗaya? Ba wando ba wai, ba mutum ya sa wando ya sallah ba. Kyau mutum ya sallah ka faɗa sa buɗe dubiyin, sai dai ka rufe nan, ka rufe ɗaya ta dama ko ka rufe ta hagu, ko ka samu zani, zanin hajiya ko zanin mataka in akwai ta, ko zanin yaya ko kanwa, ka rufe kafaɗarka guda biyun su rufe gwiwa. Lallai za ka sallah ka rufe gwiwa. To dan ya isa sai mutum ya sallah. Ma'ana ya halatta mutum ya sallah da zani, babu wando, ba fanta, babu riga, ya halatta, ya halatta. Tun da yaushe ma fantin ya zo? Ai daga baya zo. Da mutanen mu haka suke yawo tumbur tumbur, sai da ya ga mutum ya sa babbar riga ba komai a ciki. Aka ce wani aka zo ɗaurin aure, ashe bai sa wando, bai sa a ciki ba. Shi ko daman ya saba raba goro idan ɗaurin aure. Ya zo tsuguna ya fice babbar rigar, aka zuba goron, sai daga sai yo haka. Aka ce, "Wane gabanka?" Ya ce ya ba da na gaban, sannan zai bai san gaban ya buɗe ba. Allah kiyaye. To irin wannan sakarcin ana yi, ko mutanen da suna yi. Akwai magidanta da suke haka, wai dare ne sai sa babbar riga ba komai a ciki. Ba ce ka dinga buɗa musu ba gidansu. To amma idan mutum ya zo sallah babu laifi, ya halatta ka sa babbar riga kai sallah, amma kar ka saba an babbar riga. In ka saba ka gana abu ne, to ka bar ta a sake ka sallah ka, babu laifi. Allah ya gyara mana. Fa'ida ta 26: alwajibatul mushtarata, wajibai wanda suka zama sharadi da sihhatis sala, dan inganta sallah ko kuma abin da sallah ta ingantu. Menene? Lallai mutum ya rufe al'aurarsa. Ina ce al'aurar namiji? Daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa ita ce al'aurar namiji. Bi ma'ana ya halatta mutum ya sa wando ya rufe cibiyarsa, sannan ya rufe gwiwarsa, cinyarsa kenan, ya tafi sabon gari. Wane ya haka? Eh, na ga dama ne. Ba hauka ba ne. Yanzu ne za a ce hauka saboda ba mu saba ba, amma da mutanen da haka suke. Mutum mai kuɗi ya sa ya shara, wanda baya da kuɗi ba shi da ya shara. Samun kuɗi a ƙasar nan a sa kayayyaki da yawa bai fi shekara 40 zuwa. Da yara san bal san bal za gansu babu riga sai dan wando. Shekara 60 zuwa 100 sai bantai. Bantai ake sawa, wani abu ne a sa shi kaman ya wato tarin zani ko tarin yanki a rufe gaban. Wani sa'in ma na fata ne, wani sa'in ma na ganyen bishiya ne ake haɗa shi ake bantai da shi. Daga baya aka samu tufafi, Allah mun gode maka. Da sai katin saurayi malam ya fito sai bantai, mun ba da zai. Fa'ida ta 27: mashru'iyyatul mubahatha fil ilm. Lallai ya halatta malamai da mazuwa ilimi da ɗaliban ilimi su zauna su tattauna akan matsala ta ilimi. Me hukuncin kaza? Kaza ya halatta, me dalilin ka? Ka hujja, ba musu ba.
Bincike na ilimi. Yanzu wayan nan tana da abubuwan bincike kala-kala. Kana da library, littattafan addini, shiga a bincike na ilimi ya halatta. Amma jayayya ne ba a so. To da in na faɗi ra'ayina, wani mai hujja ka ga hujjata, kai kuma baka yadda ba, amma ka kamo hujja da ta fitawa ƙarfi na battawa na kuma taka, ko kuma kai shiru. To amma in kace baka yadda ba, na sake kama baka yadda, sai baka babu dole. Idan ya kasance shari'ar musulunci ta nuna mana in za ka yi jidali, za ka yi dialogue, za ka yi debate wanda ke ba musulmi ba ne, Allah ba mu doka da tsari: wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. To ne kasance Ahlul kitabi ma aka ce illa billati hiya ahsan, to me zaka ce kuma ga wanda ke ahalinka musulmi? Hakan babu aula kai musu abin da ya dace, babu zagi, babu cin mutunci, ba habaici, ba baka iya ba, ba kai jahili, ina ne, yaushe aka haife ka, yaushe ka gane ma karatun, duk wannan bai taso ba. Fa'ida ta 28: su'alu ahli ilm. Lallai yana da muhimmanci mutum ya dinga tambayar mazuwa ilimi. Kada mutum ya ce shi ya tara ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe da mutanen tsakiya. A'a, a fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani ilimin ka wani ya fi ka. To Allah shine mafi sani gaba ki, Allah fi kowa ilimi tabaraka wa ta'ala. To mutum ya kankan da kansa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Lalle a tambaye mazuwa ilimi in mutum bai sani ba, abin kunya ba ne. Ba wanda aka haife shi da sani. Wanda zaka tambaye shi a wannan matsalar baka sani ba, kai ma akwai abin da ka sani shi bai sani ba. Abu ne mai sauƙi. Idan ya san karatu, kai kuma ka san yadda ake amfani da kwanji. Wallahi abin kala kala ne abin. Wani ƙarfinsa zai bashi abinci, wani ƙwaƙwalwarsa, basirarsa, wani hannunsa ne zai bashi abinci, wani bakinsa ya bashi abinci. To idan kai ka fi ni baki, ta na fi ka hannu. In ka fi ni hannu, na fi ka baki. In ka fi ni baki, ta ka fi ni ƙwanji. In ka fi ni ƙwanji, ka fi ni ƙwaƙwalwa. Ba ka ganin Allah ya haɗa mutum ga baki da shi shine ga hannu, ga baki, ga ƙwanji, ga Allah ba ya haɗa mutum irin wannan ga baki ɗaya. Saboda haka mutum kada ya damu ya tambayi matsala ta addini dan ya gyara addininsa. Dan me? Kamar da Malik yake faɗa, ya san wato farlan aini, ma yasluhu bihi fard aini, abin da zai gyara wato farlan ainihinsa, abin da suke farillai ne lalle sai da muhimmanci mutum ya sani ya gyara su. Fa'ida ta 29: al-mubalaghatu fil inkari ala man taraddada fi qabul sunna. Lallai mutumin da yayi shakka ya kai komo akan kin karɓar sunna, ba laifi kai masa dan mubalaga wajen inkari, kace wani ba daidai kake ba, wani ba daidai kake ba. Fa'ida ta 30: qaulu Jabir radiyallahu anhu, yake gaya wa Hassan bin Muhammad ibn Hanafiya, shi kuma ibn Ali bin Abi Talib: yakfi man huwa awfaru minka sha'ran wa khairan minka. Wannan faɗa da yi ba shi amsa, wa hadha uslubun yuhtaji ilayhi fi ba'd al-ahwal. Wannan uslubi da ake buƙatar sa wani lokaci, tsanani da zafi wajen koyarwa, akwai lokacin da ake buƙatar sa. Wa in kana al-aslu fi at-ta'lim ar-rifq, asali wajen koyarwa shine ar-rifq, sannu sannu. Ba ta da za a koya mu abu ka hau sababi, ka hau faɗa, ka hau duka, ba zan taɓa koya ba, ban taɓa koya ba. Ba dole ba ne in za a koya min karatu shira minti 2, in za a koya min karatu sai ka zane ni, babu dole da bulala. Shi yasa ake koran mutane. Da ba dan bulala da ake bawa malam ya sai ba, da kowa ya haddace Qur'ani. Amma ga bulala sakatuwa, yaushe zaka zo? In ka zo zan baɗa maka, yara fitsari suke amka musu bulala da sai su fitsari a zaune. Yaushe su dawo gobe? Ba su da sai su filin bal da tawo shaye shaye. To amma uslubi, methodology na jawo ɗalibi ya koyi ilimi shine abin da ake buƙata. Kamar yadda mutumin nan, wani sahabi ya zo, a sallam ya zo da sahabbansa, sai wani bawan Allah balaraban ƙauye ya zo, fa bala fi nahiyatil masjid, sai ya bauli a cikin masallacin Annabi. Ga annabi a cikin jama'a, kawai ya kwaye zanin sa ya fitsari. Sahabbai suka yi haka ka ka a sallam ce la taqta'u alaihi bawla, kar ku yanke masa. Yace da'uhu, ku bashi, kar ku yanke masa bawlin. Ashe ya ji, amma da ya karasa shi ne da ya sallame, a sallame kira shi ya ce ga wannan masallaci ne, Ba a komai a ciki sai ambatan Allah, sai karatun Alƙur'ani, sai sallah. Ba a irin wannan abubuwan. Yake to Allah ka gafarta mu ne da Muhammad, wala taghfir ma'ana ahad, wala taghfir ma'ana ahadan. Ya Allah, ka gafarta mu ne da annabi Muhammad, kada gafarta kowa bayan mu. Saboda su jama'ar sun yi kya a kansa, za su yi masa faɗa. A sallam ya masa usulubi mai kyau, methodology mai kyau, hikima, ya tarere shi, ya nuna masa cewa masallaci da darajarsa ga abin da ake so. To amma akwai lokacin da jahili in yi taurin kai zai sabo, a shaddada masa, a masa tsanani, a masa jan ido, ana wannan sabo ne, an taɓa Allah da manzansa, an taɓa addini, babu compromise, ba sassauci a ciki. Akwai abin da red light ne, jabba talaci, ba a zuwa. Akwai abin da za ka an sa kwarangwal, ga kai ga hannu, mutuwa kenan, danja. Ba a taɓa Allah, ba a taɓa manzansa, ba a taɓa addini, ba a taɓa abin da aka san su ma'lum bidini bid darura. In babu su ba musulunci, to ba a taɓa su. Ba za mu daba muna sallah raka, muna sallah salloli biyar, ka ce a biyar ta yawa, shi musulunci kawai uku. Ba mu yadda ba. Sai mutum amma tsanani, wannan ba so ke gane ba, fitina yake so ka. Fa'ida ta 31 a gurguje: alhadru min alwaswasati wal mutawassisa. Mutum ya yi hankali da waswasa, samun waswasi, a sa maka shakka a cikin addininka, a ce maka afillahi shakkun, shin akwai shakka game da Ubangiji? Wani ce maka Allah yana nan kuwa? A'a, kar ka yadda a sa maka shakka a cikin addininka. Wani ce maka daga sai ko annabi ya zo? Kar ka yadda a sa maka shakka a cikin addininka. Daga sai ne in ka mutu ko akwai aljanna? Kar ka zo baka more duniya ba, ka tafi can babu aljanna. Sallallahu, kar ka yadda da wannan, kar ka yadda a sa maka waswasi akan addininka. Fa'ida 32: inna manzilatal insani la tamna min an yuqalu lahu alhaq. Duk matsayin mutum, duk matsayinka, duk kuɗinka, duk malantarka, duk abin da kake da shi, ba zai hana a faɗa maka gaskiya ba in kai kuskure. Fa'ida 33: annal ansaba wal ahsaba wal mala, nasabi, ni dan wane ne, da hasabi na kuɗi, ina da kuɗi, geology ɗinmu iyayen masu kuɗi ne, dangi masu kuɗi ne, ko kuma mutane ko dangin mu shahararru da a san su, to wannan ba zai hana a yi mun amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ba, a yi mun umarni da mai kyau, a hane da abin da ba shi da kyau. Fa'ida 34: jur'atu Jabir bin Abdullah fi qawl al-haqqi amama ayi insan. Jarumtaka ta Jabir dan Abdullah al-Ansari al-Khazraji, yadda yayi gyara a gaban kowa. Gashi mutumin nan dangin annabi ne, amma bai hana shi masa gyara ba a cikin gaba. Fa'ida ta 35: falala ta Jabir bin Abdullah, anna majlisahu hafil bi talabati al-ilm min tabaqatin mutanawwi'a. Ce lallai wato majalisin Jabir bin Abdullah majalisi ne mai albarka, saboda ya hada wato nau'o'in mutane kala-kala, hadda ma ahlul baiti suna zuwa, da kuma mutane wa ma'ahu qaumun, da su akwai wasu mutane yadda zuwa cikin hadisi. Fa'ida 36: tawadu ahlul bait, yadda ahlul bait suke da kankan da kai, haifu ma makanatihim wa sharafi manzilatihim, tare da darajar su da kuma ɗaukakar su a cikin al'umma, amma suna zauna, suna zama don su samu ilimin addini. Gashi hadda Zainul Abidin dan Hussein ibn Ali dan Abi Talib, Zainul Abidin, wanda malamin hadisi ne, fiqa ne, imamun ne, hujja ne, ya zauna shi ma wajen Jabir sama ya sallama, ya ɗauki ilimin hadisi da wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida 37 ta biyan ƙarshe kenan, fi dalilun ala anna ahlul bait la yukaffiruna sahaba. Dalili ne cewa lallai ahlul bait ba sa kafirta sahabban ma'aikin sallallahu, da suna kafirtawa ba su zo wajen Jabir bin Abdullahi ta ɗauki hadisi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta ƙarshe ta 38 ita ce wato ad-dakhamatu wal badanatu fil jismi tahtaju ila ziyadati al-ma inda al-ghusl. Mutum mai katon jiki, mai gabbai masu tsawo, yana buƙatar ƙarin ruwa. Amma in mutum baya buƙata, kar kai almubazzaranci, kar kai israfi. Kamar yadda mutum yana da gashi da yawa, yana buƙatar gashi, yana buƙatar ruwa isasshe ya wanka, banda almubazzaranci.
Wannan shine ƙarshen fa'ida da muka ɗauka a wannan hadisi. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗauki hadisi na 37. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai na. A idan bai sani ba, Allah afallahu amma salam. Idan mutum yana alwala ya bar lam'a bai sani ba, ba matsala, tunda bai sani ba kuma bai taɓa sani ba, sai dai idan an faɗa masa. Suka ce idan alwala ta bushe ya sake alwala, amma idan akwai wannan ragowar ruwa a jikinsa sai ya sake wankewa. Wani suka ce idan ya ɗauki lokaci ya sake alwala sabuwa. To amma idan mutum bai gani ba, ba a gaya masa ba, wannan insha Allah Allah ya ɗauke masa. An sai ke cewa inna Allah tajawaza li al-ummati al-khata wan nisyan wa masukriyu alayh. Allah ya ɗauke al'ummarsa abin da ta yi na kuskure. Mutum da ya bar lam'a kuskure ba da ganganye ba, to mutum ya da gangan asal ce wailul lil aqabi minan nar, gwalalun wuta da harshen wuta da azaba sun tabbata ga wanda yake barin lam'a a jikinsa. Allah ya shi. Wa alaikum salam. To wannan sai dai idan babu ruwa ne. Mutum ya alwala ya baro inda ya alwala ya to hanyar za ce ga lamba akwai ragowar ruwa a jikinsa, wannan babu laifi sai ya gyara. Amma in babu tabbas ya samu ruwa ko da fiya wata ne ya sake wanke hannu. Insha Allah. Barakallahu. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.